Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai cikin batun nan namu ne na rubutun insha'i. Yau za mu yi magana ce a game da tattaunawa. Tattaunawa ita ma tana daga cikin nau'o'i na rubutun insha'i. Duk da kasancewarta daga cikin ire-iren insha'i, amma mafi akasari ba a rubuce take zuwa ba, takan zo ne a zahirance, wato ka ga mutane ga da ga za su zauna, aƙalla mutum fiye da guda ɗaya, mutum biyu ne ko mutum uku ne, domin a gabatar musu da wani batu da za su gudanar da tattaunawa a kai. Irin tattaunawar kan kasance ne ta hanyar da kowa zai bayyana mahangarsa ko tunaninsa ko kuma ire-iren abubuwan da yake da yaƙinin cewa idan ya bayyana su kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kenan kamar yadda na faɗa cewa a fayyace akan yi a zahirance, ba wai a rubuce ba, duk da haka waɗancan ginshiƙai na rubutun insha'in suna nan daram, kamar gabatarwa, kamar gangan jiki, wato gundari kenan, da kuma kammalawa. Misali, za a tara mutane biyu ko uku kamar yadda na faɗa, sai a ce za a tattauna ce a game da matsalar tsaro a ƙasar nan. Kowa zai fayyace me ake nufi da tsaro, me ake nufi da matsala, ta yaya ya hango ire-iren matsalolin da suke tattare da harkar tsaro, ta ya za a magance waɗannan matsaloli na tsaro ɗin, wasu abubuwa ke biyo bayan rashin tsaro a ƙasa, sannan sai daga ƙarshe warware yadda za a magance wannan matsala ta tsaro. Haka kowanne daga cikinsu zai fayyace tunaninsa da irin ire-iren abubuwan da ya hango waɗanda yake da yaƙinin cewa suna tattare da wannan batu da aka gabatar na matsalar tsaro a ƙasar nan. Ko kuma a tambaye su, mece ce mahangarku a game da bashin da ƙasar nan ta karɓo ko za ta karɓo domin ita ma ta ba da tallafi ko ɗauki ga ‘yan ƙasa? Ko kuma a ce me kuke tunanin riba ko garaɓasar janye tallafin man fetur da aka yi a ƙasar nan? Duka waɗannan al'amura ne da za a iya tattaunawa a kansu domin warware tsakanin zare da abawa, da fatar cewa daga ƙarshe kwalliya ka iya biyan kuɗin sabulu. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatar an amfana, kuma da fatar za a turo mana da saƙon gyara ko kuma abubuwan da ake tunanin za mu inganta wannan darasi namu cikin wannan harshe namu mai albarka na Hausa. Na yi roƙo ga Wahabu don shi buɗe abuwabu, sai ku saurari jawabu don ku san Ummu da Abu su ake ce walidaini. Tun kana can cikin uwarka babu ma wadda ke ganinka, suka himmatu tattalinka, duka sun ɗauki tanadinka, kulli yaumin sai tunani. Ka ga farkon samuwarka za ka zo ne bisa kuka, sai mutane su yi barka su yi murnar samuwarka har maƙwabta ihwani. Tun kana ɗan jariri ka yi kashi da fitsari, duka ɗaki shi yi wari, banda banza a sharari wa ka ɓata walidaini. Tare da fatar za a amfana da saƙon da ke cikin wannan ‘yan baituka na Gangar Wa'azu da na rero. A huta lafiya, bisalam.